Ahmad Isa zai dakatar da shirin Brekete Family saboda wata matsala. Me yasa Bello Turji ya gagari sojojin Najeriya? Ahmad Isa, wanda ake wa laƙabi da Ordinary President, kuma mamallakin shirin rediyo da TV na Brekete Family, ya yi barazanar dakatar da shirin gaba ɗaya akan zargin da wasu ke masa cewa ya karɓi maƙudan kuɗaɗe na Husaina matar Seaman Abbas ya kuma cinye ya ƙi bata.
To da Allah duk wanda ke kusa da ɗiyata Husaina ya sanar da ita cewar wannan bidiyon da ta yi a TikTok ne ko a ina ne, a Instagram, cewan ya jawo cece kucen da ake kira na ana zargina da ban ba ta kuɗi ba, ban ba ta mota ba. Babu wanda ya ba naira ɗaya in ba ta.
Ina tashi na duba kan Instagram sai na ji ana cece kuce wai an samu wasu tsiraran mutane jahilai marasa hankali sun je suna zagin Ordinary President. Wai akan bidiyon da Usaina ta yi suna zagin shi, suna zargin shi da ya ci wasu kuɗaɗe.
To, ni anya ba zan daina shirin nan na Hausa ba. Ba wannan abu fa ba dole a ciki. Lada ce nake nema, kuma in ban yi wannan ba wanda nake yi da safe ina samun lada.
Tabbas al'amari ya lalace, tura kuma ta kai bango, domin kuwa Ahmad Isa da bakinsa ya fito ya faɗa cewa zai daina wannan shirin na Brekete Family akan zargin da aka yi masa na cewa ya cuci Husaina matar Seaman Abbas, ya karɓi kuɗaɗe masu tarin yawa da sunanta, kuma ya cinye kuɗaɗen ya ƙi ya bata. Lamarin da ya matuƙar fusata Ahmad Isa har ya barazanar daina shirin Brekete Family ɗin ma gaba ɗaya. Labarin Husaina dai da mijinta Seaman Abbas ba labari ne da yake buƙatar maimaitawa ba, domin kuwa a lokacin da ya faru ya shiga duniya ko'ina da ko'ina, kusan kowa ya sani yadda aka zalunci Seaman Abbas akan aikinsa na soja, da kuma yadda matarsa Husaina ta yi ta fafutuka, ta yi ta faɗi tashi a kansa, har Allah ya fito mata da mijin nata ta hanyar taimakon da Ahmad Isa wato Ordinary President ya yi. To yanzu dai bayan komai da komai ya wuce, an fito da Husaina mijinta Seaman Abbas, har ma an kai shi asibiti ya samu lafiya daga taɓin ƙwaƙwalwa da ya samu. To yanzu abin da ke faruwa shine shi kanshi Seaman Abbas wato mijin Husaina tare da shi da 'yan uwansa suna zargin Ahmad Isa wato Ordinary President da cewa ya karɓi wasu kuɗaɗe da sunan Husaina don ya taimaka mata, amma ya ƙi ya taimaka mata, ya cinye kuɗaɗen ya kuma ƙi ya bata. Husaina dai matar Seaman Abbas da kanta ta kirawo Ordinary President a wayar tarho, ta ba shi wani labari wanda har sai da ya sa shi ya zubar da hawaye. Ta faɗa masa cewa mijinta Seaman Abbas yana dukanta, kuma duka ba na wasa ba, kuma wai yana dukanta ne akan zarginta da cewa ta karɓi wasu kuɗaɗe bata gaya masa ba. Shi ne kawai ya dinga jibgarta har sai da aka kai ta asibiti. To bayan Husaina ta kira Ordinary President ta ba shi duk waɗannan labarai da suka sosa masa zuciya, sai ya gaya mata cewa to kawai ta rabu da shi mana ta dawo gida. Daga baya amma sai Ordinary President ya janye wannan kalma kamar yadda ya bada labari. Sai ya ce mata ba gida ya kamata ta dawo ba, ta kira iyayenta ta tambaye su shawara akan wannan magana. To ana tsaka da wannan rikita-rikita, kwatsam sai Ordinary President wato Ahmad Isa ya ga an kira shi da wata baƙuwar lamba wadda ba shi da ita. Bari kuma ku ji yadda ta kasance daga bakinsa a lokacin da aka yi masa wannan kira a wayar tarho.
Ina ji da ranan da yamma koko washe gari sai wani ya shaƙe murya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ce min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunan shi Ustaz Wane, na mance sunan. A yana daga cikin ƙungiyar malamai na Gombe. Ya kira ni ne saboda na ce Husaina ta koma gida. Na ce mishi wane ne ya baka namba na? Kuma ya tsaya yana ta mai yan kame kame, sai na kashe waya, sai na kira Husaina na ce me yasa zaki ɗauki namba na? Shi yasa fa na ce kadara a ce ba mai magana ba, ki sake maimaita min magana, na ce ki nemi shawaran iyayenki. Ban ba ta mota ba, ban ba ta kuɗi ba. Wanda ji ya ce, amma ita daughter na Mufida, yadda yake sanda yake magana, Mufida tana ta girgiza kai kamar ba abin da ta ji kenan ba. Ku ba Mufida abin magana.
Eh, to video ɗin da na gani. Da na gani gaskiya bata faɗa da bakinta ba.
Eh, ta ce me?
Bata ce ba cewa ta yi ka bata mota da kuɗi ba.
A'a, wai ban bata mota ba da kuɗi.
A'a, ba
Kamar irin an tara kuɗi an bani da mota ban bata ba. Akwai wanda ma ya ce mun wai an ce gwamnan Kaduna ya bani miliyan 20 in bata. Eh, ga ɗan hajiya zai yi magana.
Shi wannan wanda ya kira, da yake ma Allah ya nufa kaman baya ji ta kai ne, ta kunnuwa. Faifan bidiyon da ya fita a jiya wanda ita matan Seaman Abbas ta yi, Usaina, cewa ta yi da dangin shi da kuma wasu daga nan garin da ya kai ta suna dukanta akan cewa wai gwamnan Kaduna ya bata mota da miliyan.
Ta ina, a ina?
Kuma amma shi yanzu da ya kira yana maganin cewa wai kai ne baka bata ba, bayan ita ba mata.
Yanzu dai jama'a masu kallon mu da sauraro, ga lambar wayan shi, ku taya ni tambayarsa ina ya samu wannan labarin. Lambarsa ita ce 081 40 77 76 40. Ku taya ni tambayar shi don Allah. Kawai da ya kira ni ga tsau, Ahmed, inda ka san wani sa'a na, ba sanin ka ne ba. Ahmed ne ke magana? Tambaya nake, na ce a'a, don Allah. Ai da'a, inda kana da da'a sai ka fara gabatar da kanka. A'a, tambaya nake so in yi. Gudun kada abin sai na ce to me ya tambaya shine, kuma wannan ba tambaya ba ce, zargi na yake yi. To ni anya ba zan daina shirin nan na Hausa ba. Ba wannan abu fa ba dole a ciki. Lada ce nake nema, kuma in ban yi wannan ba wanda nake yi da safe ina samun lada. Shekara 20 da wani abu ina na turancin nan ban samu irin wannan abun ba. Saboda haka babu dole. Babu dole. Idan a arewa yanzu dai mun yi fara, mutanen arewa sun ga za a iya yi, to duk wanda zai kwaikwaye mu ya je ya kwaikwaya. Ni ina ganin zan bar shirin nan gaskiya.
To wannan kenan. A wani labarin kuma tambaya tana ta yawo a bakunan mutane. Me yasa Bello Turji ya gagari sojojin Najeriya? An rasa yadda za a yi da shi sai ka ce aljani. Kai ko aljani ne ma ya kamata a ce an gama da shi. Kamar yadda jama'a da dama a arewacin Najeriya suke ta wannan ƙorafi. A duk lokacin da sojin Najeriya suka kai hari a dajin Zamfara, abin da mutane ke yawan tambaya shine, shin an kama Bello Turji? An kashe Bello Turji? Me ya faru da Bello Turji? Kuma ana wannan tambayar ne saboda a yanzu babu wani ɗan ta'adda ko kuma ɗan bindiga da ya shahara kamar sa. Sau da dama za ka ji an ce sojin Najeriya sun kai farmaki a mafakar Bello Turji, sun kashe makusantansa ko kuma sun kama makusantansa, sannan sun samu nasarar ƙwace wasu makamai na Bello Turjin. Amma shi ogan wato Bello Turji ba a taɓa samun labarin cewa an kama shi ko kuma an kashe shi. To shin me ya janyo hakan? Me yasa ake yin nasara akan na jikinsa amma shi ba a yin nasara a kansa?